Sallallahu alaihi wasallam. All right. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وآذانها من قوله كن، واصطفى لهم الدين الحق شهد لنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى وشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana kan wannan aya, wa idza qila lahum aminu kama amana nas. Ma'ana su waɗannan munafukan mun yi bayani akan jiya, nan aka ce musu wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana. Kuma duk a karatunmu na baya, ko kuma in ce a karatunmu na jiya, mun yi bayani akan ita wannan kalmar tufsidu ɗin. Kuma muka yi bayani cewa ita wannan tufsidu ɗin ga yanayin ɓarnan da munafukai suke yi, ga yanayin ɓarnan da suke yi. Muka faɗo cewa irin su zina, irin su shan giya, su caca ne, duk muka faɗo ga yanayin laifukan da suke yi. Duka jiya mun yi bayani akan haka. Ta ci aya ta gaba, alaramma, bismillah.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ma'ana, Allahu yastahzi'u bihim. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala, tunda suna yin iskananci, suna wasu sai imani, ashe ba imani suka yi ba. To su ma Allah zai saka musu da wannan isgilancin da suke yi. To a nan gudun ba ana nufin isgilancin da suke yi a wannan a wannan kaza, zan ai mun imani da Allah da wannan Allah. To su Allah haka zai saka musu? Su ma Allah zai ce musu ne, amanna billahi wa bil yawmil akhir. Yanzu Allah zai musu nashi sakamakon da zai musu da isgilanci. Wani sakamako zai musu shi? To sakamakon da zai musu shine zai raudada musu azaba mai shege raɗaɗi. Ji azaba kamar mene? Irin ruwa, irin azaba za musu, irin azabar ruwa za a musu. Ai idan ka shiga ruwa, in ka shiga ruwan ruwa ya cika maka baki, ka haƙo shi. Haka za ka ji kana ji bul, irin kifi yana cikin ruwa ya ƙasa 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 ƙasa, ya yi nutse, ya yi nutse, ya yi nutse, ya nutse. Sai ka ce ai ba za ka ma yi sa'a ba. Sai ka zo sai ka tu sama fata a Ya gwai ɓandalo. Haka Allah zai musu azaba cikin wuta. Za su shiga wutar nan, in yi shiga wutar. Ai su suna jin zafi sai ya kwalba raƙi. Za su hanci ne. Su kona cikin da kai wutan ya je musu. Haka za su yi kamar ruwa. Su sama. Ɗumbin su sama. Tas. To su kuma a sakamakon da Allah zai musu da za su yi su ji haushi. Ji haushi kamar da su ne kafirai. Shi ne. Allah zai umarci wuta ta ɗaga su sama. Suna kanta za ta yi musu haka. Sai Allah ya buɗe 'yan aljanna. Kawai sai 'yan aljanna su gansu. 'Yan aljanna ga su a kwance sun shingiɗe haka. A gado ga su ga ni'ima ga abinci nan mai shiga mai daɗi. Sai wanda suka ga daman zaɓa. Wannan munafukan za su haka. Kamar su yi kuka suna ihu suna kuka. Kamar su tsallakon su shiga su ihu su hauso. Amma ba dama. Ba dama. Suna kan wuta ne. In ma za su yi su ma kan sun sani. In Allah ya wuce ta cafko su haka za su tara cafko su ƙasa. Kamar su ɗan ƙoƙa ɗan musu ko loma ɗaya. ‘Yan gadon su ce musu a yaya ne? Ɗaga musu hannu, eh yaya ne? A su ƙalƙata musu dariya, eh gana ne yaya ne? Daidai ne? Da tambayoyi su kuma suna cin haushin tambayan nan. Sai suka ba su ba su kuma suna tambayan su. Sai su yi zawa a ce su ne kafirai. Da su kafirai ba ɗago da su goranta ne a ja musu rai amma su an ja musu rai. Ka wanda zai duk wanda ke mai tambaya amma ba iko. To haka Allah zai musu masu jaushi kam ne yadda suke yi. Ya ce ai mun iman da Allah ashe wanda ake faɗa shi bai san haushi ba. A shi bai ga san menene abun ba. Amma in ya bayyana zai ji haushin abun in ya bayyana cewa munafiki ne. Dama munafiki ne ke yana cewa ya imani da Allah yana kuranta ni. Kuma ka ji ka kare da aka ji. To su ma ka za su ji in Allah ya musu kuma su je su duk wanda yake musu tambayar nan. Su ma sai Allah ya buɗe ma aljanna su ɗan aljanna su gani. Gidan su cika. Za su wuta. Yadda suke shan zafi. In aljanna suna gani kamar an buɗe musu masu za su shan za su gano su yadda suke shan azaba. Wayansu malaman suka ce da yukhadi'una da cewa izgilanci da kuma yukhadi'una Allah suna yaudaran Allah da kuma yasta'zu bihim shi ma Allah zai musu izgilanci zai saka musu da abin da suka yi. To wayansu malaman suka ce duka wannan yana nuna dai izgilanci ne. Ya cewa sakamako da abin da suka yi shi za a saka musu in ji wayansu malaman. Domin ai Allah abin da zai musu shine abin da za su yi musu shine zai kulle musu sharrin duniya, ya kulle musu tunanin lahira. Duniya kawai zai buɗe musu. Mutum ya dinga cewa wannan hannun kenan ne, wannan hulana ne, wannan agogona ne, wannan kayana ne, wannan fatakalmina ne, na hango wata mata, wannan kai, wannan faɗakin ka ne, wannan fanka na ne, wannan gidana ne, kai duk wannan nawa ne, wannan banki na ne, wannan cak ɗina ne, kaza da kaza, kai ne mai kaza, wannan motar ka ne, wannan kaga wata mota wanda za ka sha dole sai ka sha. Ko Allah duniya yake nuna musu, baya nuna musu sharrinta. Bayan sa su a talauci, a kuɗi zai basu. A alƙiyama idan ta zo yadda Allah zai riƙe su. Ai ba su sautawa. Azaba za su sha ba kun sha daɗi ba a duniya za ku sha azaba a lahira. Kuma Allah sai ya noƙe musu tunanin mene? Tunanin lahira. Ba su tunanin lahira ba. Abu dai ga yanda ake ga yanda Allah ya faɗa munafiki na fitar kiɗan gani. Ai baya tuna wannan ai suka gidana ne, fitilla na ne, mene ne, jakana ne, kyamara na ne, ruwana ne, kayana ne, yadda a kawai a ga abin da Allah zai sa su ta tunani. Alƙiyama ta zo kuma Allah ya ƙara musu tsoron ya kulle musu azabar lahira. Ba suna da lahira ga abin da aka ce kafirai za su ci azaba iya ƙoruwa su kuka za su zo su kafirai su kasa haka haka kai. Su tuna na a ai ba sa tuna.
Kawai duniya ne a gabansu. To wannan arzikin da Allah ya ba su na tunanin duniya da menene kuɗi ne, kuɗin shi su tuna. Haka zai kai har su je su mutu. Haka sun mutu a tunanin duniya ba a tunanin lahira ba. Kabari su sha azaba, alƙiyama su sha azaba. Da ya sa su ba su tuna lahiransu ba, sun tuna duniyarsu. Waka azaba kuma Allah za su gansu, ai su ba su ga, ana za su ga, ai su kan ba za su mutu ba. Dukiyar nan da suke samu kuma a ce su mutu. Haka ba zai taɓa yiwuwa ba da dukiyar su kuma su mutu. Oh, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana da ƙara musu tsoron. Amma kuma ran tashin alƙiyama Allah zai riƙe su ba sassauta. Azaba za su sha kan mene. A su gama jin daɗi ba, za su ci azaba a ranar. To shin me yasa aka ce Allahu yasta'zu bihim? Allah zai saka da fa yaudaran nan da suka yi da isgilancin da suka yi. Wai Allah zai saka musu da isgilancin da suka yi. To me ne kuwa shi ne Larabawa sun kasance suna da yanayin wannan kalmomin. Abu kaza sai su ɓoye shi, in za su faɗi wani abu in za a saka maka abu da shi. Irin kamar mutum hauka sai ce ni ma fa zan maka wannan haukan da kamun. Kamar ya ga mishi hauka ne, ka ga mahaukaci yana hauka ka ce zan maka hauka, eh kamar ka fara mishi hauka. Ne za ka saka mishi ne da abin da ya maka, ila zai sha duka, ba ruwanka da wannan haukan da yake, kuma za ka mishi haukan naka. To yana nufin sakawa ne. A nan kuma ana nufin shi ma Allah zai saka musu ne. Azgilancin da suka wanda za su jawo shi. Ba shi ma Allah zai musu yadda suke yi ba ne. Iwan ne iban da kuma ashe duk wai munafunci kin a'a zai musu azaba ce wanda sai sun jawo shi da ce su ne kafirai. To Larabawa suna da yanayin waɗannan kalmomin. Abu kaza kuma sai in za a saka abu kuma a faɗa daidai yadda ka kai ma mutum, shi ma sai faɗa yadda ka mishi a maimakon sakawa, shi aka ake nufi. Ana nufin sakawan da kamun da shi zan saka maka kai ma ɗin yadda ka mun. Haka a Larabci yake nufi. Su kan gidan cika za su wuta yadda suke shan zafi. In azumi suna ganin kamar an buɗe musu masu za su ta shan, za su gano su yadda suke shan azaba. Wayansu malaman suka ce da yukhadi'una, da cewa izgilanci da kuma yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah da kuma yasta'zu bihim, shi ma Allah zai musu izgilanci, zai saka musu da abin da suka yi. To wayansu malaman suka ce duka wannan yana nuna dai izgilanci ne. Ya cewa sakamako da abin da suka yi shi za a saka musu, in ji wayansu malaman. Domin ai Allah abin da zai musu shine, abin da za su yi musu shine zai kulle musu sharrin duniya, ya kulle musu tunanin lahira. Duniya kawai zai buɗe musu. Mutum ya dinga cewa wannan fa zuciya na ne, wannan hulana ne, wannan agogona ne, wannan kayana ne, wannan fa takalmina ne, na hango wata mata, wannan kai, wannan fa ɗakin ta ne, wannan fanka na ne, wannan gidana ne, kai duka wannan nawa ne, wannan banki na ne, wannan cak ɗina ne, kaza da kaza, kai ne mai kaza, wannan motar ka ne, wannan kaga wata mota wanda za ka sha, dole sai ka sha. Ko Allah duniya yake nuna musu, baya nuna musu sharrinta, wani sa su a talauci, a kuɗi zai basu. Oh, alƙiyama idan ta zo yadda Allah zai riƙe su, ai ba su sautawa, azaba za su sha ba. Kun sha daɗi ba a duniya, za ku sha azaba a lahira. Kuma Allah sai ya noƙe musu tunanin mene, tunanin lahira, ba su tunanin lahira ba. Kafirai ga yadda ake musu, ga yadda Allah ya faɗa munafiki na fitar asfali. Ai baya tuna wannan, ai suka gidana ne, fitilla na ne, mene ne, jakana ne, kyamara na ne, ruwana ne, kayana ne, yadda a tsaci kawai akan abin da Allah zai sa su ta tunani. Alƙiyama ta zo kuma Allah ya ƙara musu tsoron, ya kulle musu azabar lahira. Ba suna da lahira, ga abin da aka ce kafirai za su ci azaba iya ƙorewa, su kuka za su zo su haƙuri su kasa haka haka kai. Su tuna na a'a ai ba sa tuna, kawai duniya ne a gabansu. To wannan arzikin da Allah ya ba su na tunanin duniya da menene kuɗi ne, kuɗin shi su tuna. Haka zai kai har su je su mutu. Haka sun mutu a tunanin duniya ba a tunanin lahira ba.
Kabari su sha azaba, alƙiyama su sha azaba. Inda ya sa su ba su tuna lahiransu ba, sun tuna duniyarsu. Waka aza kuma Allah za su gansu, ai su ba su ga, ana za su ga, ai su kan ba za su mutu ba. Dukiyar nan da suke samu kuma a ce su mutu, haka ba zai taɓa yiwuwa ba da dukiyar su kuma su mutu. Oh, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana da ƙarin tsoron. Amma kuma ran tashi alƙiyama Allah zai riƙe su ba sa sauka. Azaba za su sha kan mene. A su gama jin daɗi ba, za su ci azaba a ranar. To shin me yasa aka ce Allahu yasta'zu bihim? Allah zai saka da fa yaudagan nan da suka yi da isgilanci da suka yi. Wai Allah zai saka musu da isgilanci da suka yi. To me ne ko shi ne? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: قدر الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأعدتها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهة. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan ita wannan kalma na "وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس". Kuma duk da a karatunmu na baya muka tsako ita wannan kalma ta nasi, muka yi bayani cewa in an ce nasin nan, me ake nufi da nasin ake ce musu su imani. To muka bayani muka ce su sahabbai ne, ai wanda suka hijira, muka faɗa wanda suka hijira da wanda a garin ma suka imani, su sahabbai muttaqina. Muka faɗa ana so ne su imani irin na su Sayyidi Abubakar. Muka ba da tarihin Sayyidi Abubakar da inda ya kasance lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira. Muka ba da labarin lokacin abin da ya faru da suka shiga cikin wannan kogon. Muka faɗa me ya faru. To duk a karatun na baya mun yi bayana akan haka. Kuma bayan haka muka yi bayani akan ba ma kaɗai Sayyidi Abubakar ba, sauran sahabbai irin ma waɗanda talakawan masu dukiyan ne duka da ana so su yi imani irin su, amma muttaqina, ba irin na su munafukai ba. Abin da ake so munafukai su imani da shi kenan, yanda muttaqina suka yi imani. Da aka ce musu imani yanda sahabbai suka yi, shin me su wa'annan munafukan suke cewa? Ai tana cewa ne, anu'minu, ko sai mu je mu imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. To jiya fa a karatun na baya mun yi magana akan ita wannan kalma ta sufaha. Sufaha. Shin da yaren Larabci, shin daga me wata kalma aka samo ta? Mun yi bayani akan haka.
Sannan bayan haka muka yi bayani akan cewa ita wannan sufaha'un, me su wannan munafukan suke nufi da sufaha'u? Me suke nufi da sufaha'a? To duk aje wani bayani kan su ga abin da suke nufi da sufaha'a. Mana sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suna zaton to ai su ne wawayen, tun daga abin da suke yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka je wani bayani akan ga yanda sabbai suke masu manne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.